لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah yau ma kamar ko da yaushe, Allah cikin ikonsa da yaddansa da ganin damarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan karatu da muke yi ci gaba da shi mai taken matsayin mace a wurin Shi'a, da yadda 'yan Shi'a suka wulaƙanta wasu mata, da yadda kuma suka wuce gona da iri dangane da Khadija da wato 'yarta Fatimatu, 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya gabata mun yi bayani dangane da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda suke da daraja da kima sauran 'ya'yan shi mata, wanda kuma duk Shi'a ba su faɗin su, har suna ma kore su, suna cewa ba da wata 'ya sai Fatima. Mun ji yanda Qur'ani ya tabbatar mana da Annabi yana da 'ya'ya mata, ba Fatima ba ne kaɗai 'yar shi. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'ya mata. A satin da ya gabata mun yi tarihin su kuma mun yi bayani filla filla wanda bai buƙatan wato sai mun koma a kai. Muna magana yadda aka haifi Fatima ne da irin yadda ƙarerakin Shi'a da tatsuniyoyinta su akan abin da ya shafi wato Fatima, Allah ya da ita. Kamar yadda aka sani, mu Ahlus Sunna hadisai sun tabbata da yawa na falalar Fatima, insha Allah a cikin wannan shiri za a ji. Haka kuma falalar Fatima ba a kore shi, ba wanda zai kore shi sai maƙiyin gaskiya. Mu a wurin Ahlus Sunna Fatima na da falala, ba sai mun mata ƙarya ba. Ko da nan a ƙasar Hausa mun sani da Fatima da mai gidanta Ali da 'ya'yanta Hassan da Husaini, muna son su, muna girmama su a irin tarbiyyar da aka ba mu a ƙasar Hausa. Har ya kai ga ita kanta Fatima ba mu iya faɗin sunanta, muna girmama ta, mu ce mata Zahra'u, mu ce mata Batula, mu ce mata ta Rasulu, mu ce mata Binta, wato Bintu Rasulullahi, saboda kimanta da darajanta. Har ba a faɗin sunanta, wani zubi zaka ji ana Binta Binta saboda Bintu Rasulullahi ne. Allah subhanahu wataala, wato yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Wannan tarbiyyar da aka ba mu a ƙasar Hausa kenan, har ya kai ga ma almajirai sukan yi bara gida gida da tituna, suna ina na Allah, ina na Annabi, ina na Binta Rasulullah. Ba ina cewa wannan abin da suka yi daidai ba ne, dan mu a ka'ida ta sunna ba a roƙo sai dan Allah kadai a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya ce man sa'alakum billahi fa'atuhu. Amma abin da ake nufi, muna so in an karar da ku ne ku gano tun kafin zuwan shi a Najeriya, mu ahli sunna a ƙasar nan muna tsananin son Binta, har ma saboda an san muna son ta, almajiri in ya zo gida sai ya ce ina na Allah, ina na Annabi, ina na Bintu Rasulullahi, saboda ya san ana ƙaunanta, ana son ta. Wannan kenan, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Na daga ciki sunan Fatima da Shi'a suka wuce gona da iri a kanta, suke cewa thalitha, wai na uku. Rawal Hasan bin Sulaiman an Saduq qawlu summiyat az-Zahra li'anna nuriha ishtuqqa min nuri azmatillahi subhanahu wata'ala. Kai, Allah ya kiyaye, har sai da suka nuna Fatima ma wata balli ne daga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai an sa mata fa Zahra'u ne saboda haskenta an ciro shi ne daga hasken girman Allah subhanahu wataala. Walamma ashraqa nuriha, yayin da haskenta yayi haskaku, Gashiya absarul mala'ika, sai rufe ganenakin mala'iku. Fa kharru ila Allah sujjadan, sai suka faɗi suka yi wa Allah sujjada. Wa qalu ilahana, suka ce ya mahaliccin wa sayyidina, shugabanmu, ma hadha nur, wani irin haske ne wannan? Fa auha ilaihim, sai Allah ya musu wai hadha nurun min nuri, wai wannan haske ne daga haske na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga wai Fatima ma suna cewa haske ne daga hasken Allah ya yanko ya halicce ta da shi. Subhanallah. Askantu fi samai, na zaunar da shi a cikin sammai na wannan haske. Wa akhrajahu min sulbi, wa ukhrijuhu min sulbi nabi, na fitar daga shi daga tsatson annabi, min anbiya, daga cikin annabawa na, abdalu, wanda ya fi su, ala jami'il anbiya. Wa akhruju min zalika nurul a'imma, saboda haka kuma zan fitar daga wannan hasken nata hasken imamai, ya qumuna bi amri, wanda za su miƙe bayana da al'amarina, wa yahduna ila haqqi, za su ka shirya zuwa ga haƙƙina. Aj'aluhum khulafa'i, zan sa su ne a khalifofi na fil ardi badan qida'il wahayi, bayan karewar wahayi. Wannan ƙarya ce, wannan tatsuniya ce, yana cikin Muktasar lil Hasan bin Sulaiman Najafi. Wannan tatsuniya kenan dangane da wato halittan Fatima da haihuwanta. Kun ga sun ce ita balli ne ma daga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala sahibu Biharul Anwar, katafaren malamin nan na Shi'a wanda ya rubuta littafin Biharul Anwar, wato Majalisi, lamma arada Allah ay yabluwal mala'ika, wai yayin da Allah ke so ya jarabi mala'iku, arsala alaihim zulumatun, sai Allah ya turo musu duhu. Fakanu la yarawna awwaluhum min akhirihim, farkon su bai gano ƙarshen su. Fadajju bid du'a, suka dinga addu'a, ƙa'ilina, suna cewa ilahana wa sayyidina, ya shugabanmu, ya abun bauta wanda muke bauta, munzu khalaqtana ma ra'ayna mithla hadha, tunda ka halicce mu ba mu taba ganin wannan duhun ba. Fa nas'aluka bi haqqi hazil anwar, muna roƙonka da haƙƙin wannan haske, illa ma kashafta anna hazi zalma, sai ka yaye mana wannan duhu. Fa khalaqa Allahu Nura Fatima, sai Allah ya halicci hasken Fatima kalqindil, wa allaqahu bi ardin, ya malaka rataya shi da a wani rataya, fa zaharatis samawat, sai sama ta yi haske, as-sabu, duka saman bakwai, wal ardun saba, da ƙasar bakwai duk suka yi. Fa min ajli haza summiyat Zahara, saboda haka ne ake cewa Fatima Zahara, in ji su fa. Wa auha Allah subhanahu wata'ala ila mala'ika, sai Allah ya wahayi zuwa ga mala'ika, inni ja'ilu sawaba tasbihakum, zan sanya ladan tasbihinku, wa taqdisukum, da tsarkake wanda kuke min, ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar alqiyamah, li muhibbi hadha mar'a, ga mai son wannan, wa ba'aliha, da mijinta, wa baniha, da 'ya'yanta. Ba wanda ke kin Fatima mu a ƙasar Hausa, na muku wancan bayani, ba sai an ƙirƙira mata wannan ƙarya ba ne falalarta zai tabbata. Mu a wurin Ahlus Sunna Fatima tana da daraja, muna son ‘'ya'yanta, muna son mai gidanta Ali, har Ali muna kuranta shi, muna ce mai Ali ga danga kusan yaƙi, muna yaba masa, muna girmama shi, muna kimanta shi. Ba mu taɓa ɗaukan Aliyu a matsayin mutumin da yake bai da daraja ba. Mu a wurin Ahlus Sunna lalle lalle Aliyu yana da daraja. Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce shi kuma ya sanya mai yana da daraja. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim da sauran sunan kan falala Aliyu. Kuma Ahlus Sunna mu muna ƙididdige Aliyu ɗaya ne daga cikin khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Abubakar da Umar da Usmanu, shine na huɗu. Har ma a wurin sunna muna fankamawa, muna girmamawa, muna darajanta Ali, muna ce mai Ali ga danga kusar yaƙi, wato kusar yaƙi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mu a wurin mu Ahlus Sunna ƴaƴan Ali ma muna ƙaunan su. Kai a ƙasar Hausa ya kai ga Aliyu muna muka sa ‘'ya'yanmu Ali Ali ba adadi, har ya kai ga in muka haifi mace ba a samu namiji ba sai mu sa Aliya ko kuma sa Alawiya saboda dai san Ali. Kuma ‘'ya'yan shi Hassan da Husaini wa'incan ba ‘'yan biyu ba ne, amma mu a ƙasar Hausa har kiran Hassan da Husaini muke ‘'yan biyu, ko mu sa Hassana ma da Husaina, ko Hassana da Husaini, ko Hassan da Husaina, saboda kaunan wa'incan Hassan da Husaini. Kai har ma sai mu biyo da wani ƙari wanda suka biyo bayan su ma ba mu iya faɗin su a ƙasar Hausa, sai ka ji muna Hassan da Husaini, Gambo da Kadarko. Wannan duk kimanta ne da darajanta da muke wa gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da cewa wancan ma ba yan biyu ba ne, duk da dai a ɗaiɗaikun Ahlus Sunna akan sa Hassan, akan sa Husaini ga mutanen da ba yan biyu ba. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan kimantawa da darajantawa da muke wa gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arrad, sai raddi ga 'yan Shi'a akan wancan ƙarerake Da tatsuniyoyi da suka faɗa dangane da halittar Fatimatu Zahara, dangane da haihuwar Fatimatu Zahara. La yunkiru ahadun, babu wani ɗaya, minal musulmina, cikin musulmi, fadla sayyidati Fatima, a samu wani inkarin falalar sayyida Fatima radiyallahu anha, wa makanatiha min rasulillahi, da darajar ta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hiya Zahara, ita ce Zahara binti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yar manzon Allah. Waladata ummuha, mahaifiyarta ta haife ta. Wa quraishiyun, wa quraishi, ita ba quraishiya ce ita ma, kamar yadda babanta ba quraishi, mahaifiyarta haka. An haife ta, Allah subhanahu wata'ala ya yarda da ita, a shekara ta 35 min miladin annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda annabi yake da shekara 35, ai qabla al-bi'tha, kafin a turo annabi sallallahu alaihi wasallam, bi 5 sinin, da shekara 5. Wa hiya asgharu akhwata, ita ce karama a cikin yan uwanta. Tazawwaja Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ya aure ta. Abinda zai baka banƙaye da murna wurin auren Fatima, wanda suka ba Aliyu shawara ya auri Fatima su ne Abubakar da Umar. Su suka ba Aliyu shawara ya je ya auri Fatima. Hatta a cikin littafin Shi'a dan Majalisi ya fitar da wannan a cikin Biharul Anwar din. Dama a littattafan sunna wannan abu tabbatacce ne. Aliyu ya zo ya samu Abubakar da Umar da Abubakar da Umar da Abubakar da Umar da Sa'ad suna zaune, sai suka ce mai: "Law ataita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakarta lahu Fatima, ina ma ka je ka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka ambatan mai cewa kana son Fatima." Sai zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa yana son Fatima. Sai bayan nan su Abubakar suke jira ya dawo ya faɗa musu annabi ya yadda zai bashi. Ya zo, suna ta jira Aliyu ya zo, sai Aliyu ya zo ya ce annabi ya yadda. Suka ɗauki farin ciki gaba ɗayansu, da Abubakar da Umar da Sa'ad. Dama su suka bashi shawara. Bayan nan wanda ya biya sadakin auren Fatima shine Usman bin Affan. Har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam, a ruwaya ta Shi'a ma, annabi ya ma Usman addu'a. Shikenan Usman sai da Aliyu ya ɗauko sulken shi ya je siyar ma Malam Usman bin Affan. Usman bin Affan ɗan kasuwa ne, alhaji ne. Ya je ya same shi ya siyar mai da shi dirhami 400. Bayan ya ɗauki dirhami 400 ya ba Ali, ya ce wa Aliyu: "Wa ya fi cancantan wannan dirhami 400?" Aliyu ya ce: "Ni mana da na siyar maka da wannan." Ya ce: "To wa ya fi cancantan silke ne?" Ya ce: "Kai mana da ka siya." Sai ya ce: "Ka riƙe silkenka, na taimake ka wannan, ka je a biya sadakin auren Fatima." Allah ya yarda da Usman bin Affan. Dama na gaya muku irin alaƙa shi da annabi, irin alaƙa shi da wato Ali bin Abi Talib a karatun da ya gabata. Kun ji ma auren Fatima wanda suka ba da shawaran shi shine wa? Abubakar da Umar da Sa'ad. Wanda ya biya sadakin shine wa? Shine Usman dan Affan. Wanda ya ba da gidan da za a tare shine Harithatu bin Nu'man al-Ansari. Shi ya ba da gidan da aka tare aka yi aure. Wanda ya kawo rago cikin mutanen Madina akwai Sa'ad, shine ya kawo rago ƙato ya ba da shi, ya ce a yanka a waliman auren Fatima. Haka dai mutanen Madina, Ansarawa, suka je suka kawo alkama a wancan zamanin, aka yi biki, amarya da ango aka tare cikin ikon Allah. Wanda ya siyo kayan ɗakin Fatima shine Abubakar Siddiqu. Shi din da suke mai shari suke cewa ya ci ma Fatima gona. Wani malami dai ya ce a faɗa musu dan Allah su faɗi kuɗin gonan nan a biya su, dan su daina zagan mana Abubakar, saboda zagin shi zagin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Dan haka mu a sunna ba mai inkarin falalar Fatima, ba mai inkarin girmanta. Hasali mu mun tafi cewa da sahabbai da ahlul baiti tsintsiya ne madaurin ki ɗaya. Saboda haka an yi wannan aure na Fatima da Aliyu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana, ya ƙara masu yadda, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Waladat lahu Hasan, ta haifan mai Hasan bayan aure, wal Husain. Kun ga Hasan da Husain ba su zo duniya ba sai ta albarkacin Abubakar da Umar da Sa'ad, sa'an nan kuma ta albarkacin Usman da ya biya sadakin auren. Wa Zainab, ta auren mai haifan mai Zainab, wa Ummu Kulthum da Ummu Kulthum. Wa tuwfiyat ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi 6 ashhur, ta rasu bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata 6. Wa dufinat bil Baqi, an rufe ta a Baqi. Ba kamar yadda yan Shi'a ke cewa ba kabarin Fatima ba, ƙarya suke, kabarinta na Baqi. An ƙi a nuna kabarin ne saboda kar su je su bauta mata. Don dama kamar yadda aka ɓoye kabarin Sayyidi Ali ba su san inda yake ba, haka aka ɓoye kabarin Fatima ba su san inda, amma yana Baqi, nan aka rufe ta. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata yadda. Ba zan wuce nan wurin ba sai na bayani.
Duk da akwai wata tatsuniya da Shi'a suke yada, suke cewa ai ba ma wani kashe Fatima bai, Umar ne. Yayin da wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abubakar, muhajiruna da Ansar suka taru suka mai mubaya'a. Me zai faru? Sai ya zama Aliyu wai bai je mubaya'a ba, yana gida. Sai Abubakar, sai Umar ya ɗauko su tawagan sahabbai muhajiruna da Ansar, ya ce wai a je gidan Ali a kamo Ali. Da aka je kamo Ali, Ali bai nan, yana cikin gida. Sai wai Ali ya turo Fatima ta tsaya a ƙofar ya kai ka ji wai a zo neman ka, namiji wai ka tura matarka. Kai daga ji ka san tatsuniya ne, ka san ƙarya ne, ka san ba su girmama Ali, kaga sun nuna bai da jarumta. Wani namiji ne za a zo neman shi sai ya turo matar shi, ita ta za ta kare gida? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, wai Umar ya aikata haka. Sai Umar yake cewa sahabbai da suka tafi tare, muhajirun ansar, a ƙona gidan in ba za su buɗe ba. Sai aka ce mai akwai fa 'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai Umar a tatsuniyar Shi'a ya ce a ƙona ko tana ciki din. Sai wai sahabbai dai wasu ba su ƙona ba. Shine Umar ya ja da baya da baya tokar ƙofar gidan. Da ya tokar ƙofar gidan, sai ƙofa ta faɗo a ƙirjin Fatima, sai ƙirjin Fatima ya rugu-rugu. Sai ta kama Hassan, ta kama Husaini, ta yi musu wanka, ta yi musu wanki, ta ce na ƙarshe kenan. Allah sarki, kai kaji da Allah, in ba tatsuniya ba, mai ɗan kankare da Allah ka je ka tambayi mai ɗan kankare, idan ɗan kankare ya same shi zaga yana bin gari yana duniya ta tashi, saboda kwakwalwar shi ma ta tabu, duniya ta tashi, duniya ta tashi. Sai wani zubi an je an kamo shi, wai ita kirjinta ya rugu-rugu, wai akwai wani cikin ɗan ta Muhsinu. Ni kenan cikin kwaji, wai cikin da ba a haifa ba har mai suna, sunan shi Muhsinu. A Shi'a ne akwai wannan tatsuniya. Kuma abin da zai baka mamaki ya ɗaure ma ƙwaƙwalwa, wai har waƙa ake da Hausar mu. Ni na ji wannan kaset ɗin da Hausa, kai hasali ma yanzu haka a cikin wayata akwai. Wai wani waƙa ne, wai na gaida Zainabu al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra. Zainab ta ga bala'o'i da musibu duk dai da idanta, domin tana kallo aka shuri kyaure a ƙirjin babarta, haƙarƙarin babarta ya karye tana kallo da idanta, ya sanya bulala a gabanta yana ta dukan babarta. Zahra'u ta yi shahada ne a gabansu Zainab al-Kubra. Kun ji Umar ne bayan ya tokari ƙofar gidan, haƙarƙarin Fatima ya karye, sai kuma ya ɗauko bulala ya dinga zana Fatima. Fatima shikenan ta yi shahada ta mutu. Kafin nan, kafin ta mutun, suka ce wai sai da ta taho an ɗauro Aliyu tamau. Mun fa a sunna Aliyu ne za a mai haka? Ali ga danga kusa yaƙi. Wai aka ɗauko, aka ɗauro Fatima tamo, aka ɗauko kai a ɗaura Aliyu tamo, yana ta kuka yana inna qaumi stadafuni wa kadu yaqtulunani. Daga nan aka wuce da Ali. Da aka tafi da Ali tamo, sai kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masallaci suka fara za su tashi, za su tashi. Sai Aliyu ya juyo ya kalli Fatima ya ce ke Fatima, ki koma gida, ba ki koma ba kabarin nan da masallacin nan fa za su tashi. Shikenan ta shikenan sai Fatima ta juyo ta dinga kuka, tana ta kuka, sai bishiya ya fito saboda kukar da take, hawaye hawaye, sai bishiya ta fito. Fatima ta je ta ɓoye a bayan bishiyar nan, amma duk da haka Umar ya turo aka sare bishiyar nan. Shikenan Fatima daga baya ta koma, shine dama tana da wannan cikin nan Husain, cikin ya zube. Shikenan sai Fatima ta mutu. Shi yasa kuke ji suna cewa Zahara ta yi shahada ne a gaban su Zainab al-Kubra. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aliyu ya san haka, kuma ya ɗauki ‘yar Fatima Ummu Kulsumu. Mun ji cikin yayan Fatima mun lissafa ko Ummu Kulsumu, kuma ya ɗauka ya ba Umar aure. Kun ga wannan cin mutuncin Fatima ne. Kun ga tatsuniya ce fa. Fatima nan fa har cewa suka yi wai lokacin da Aliyu Abubakar ya hau khilafanci, wai hau gibi take kasuwa kwararo kwararo tana kuka, wai Abubakar ya ƙwace mun gona na, na Allah ku taimake ni ku kwato mun gona na, Abubakar ya ƙwace wa mijina khilafanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah a taimake ni a karɓo mun. A Fatima ne za ta yi haka? Allah ya tsari Fatima daga wannan rashin kunya. A ce ta bu wai ta tajjar rigan Abubakar take ta biyo shi kasuwa tana ka ƙwace mun gona na, ka mijina kuma ka ƙwace mai matsayin shi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah tsari Fatima. Wannan kuma kun ga irin yadda suka ci mutuncin Fatima. Wani zubi su wuce gona da iri su ce tafi annaba, tafi manzanni. Wani zubi kuma su mene? Wani zubi kuma su je su riƙa cewa Fatima ta dinga bin Abubakar tana ihu. Allah ya kiyaye mu. A wurin Ahlus sunna Fatima na da falala, falala ba su da adadi, ba su da daga ciki ma rawahu Tirmizi bi sanadin an Anas bin Malik. Kun ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam alama ba su kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suke ruwaito falalar Fatima, su ruwaito falalar mahaifiyarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala hasbuk minan nisa'il alamin Maryam, ya ishe ka daga matan duniyan nan Maryam binti Imran, wa Khadijatu bintu Khuwailid, wa Fatimatu bintu Muhammad, wa Asiyatu bintu Imran. Wannan ba falalan Fatima ne, ba falalan mamanta ba ne a cikin matan duniya a ce suna da wannan matsayi. Haka kuma Imam Bukhari, wanda yan shi'a ke cewa makiyin Ahlul Baiti ne, bari mu ji shi ma me ya rawaito. Rawal Bukhari bi sanadihi an Maisur bin Makhrama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Fatimatu bid'atun minni, Fatimatu yanki ne daga gare ni, faman aghdabaha aghdabani, duk wanda ya fusata ta ya fusata ni. Rawal Hakim, haka Imam al-Hakim bi sanadi ana Abi Sa'id al-Khudri, kun ji Abu Sa'id al-Khudri shi ma sahabi ne, ya rawaito annin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna. Fatima ita ce shugaban matan aljanna, illa ma kana min Maryam binti Imran, sai dai fa matsayin da Maryam take da shi binti Imran. Wa rawal Imamu Muslim, haka Imamu Muslim an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya yarda da ita, wa fihi ya zo: ya Fatima, amma tardina an takuni sayyidatu nisa'il mu'minin, ba ki so ki zama shugaban matan mu'minai? Haka kuma Bukhari ma ya rawaito irin wannan hadisin cewa Fatima ita ce shugaban matan gidan aljanna. Wa rawal Hakim bi isnadihi, ya tabbata a wurin Hakim da sanadin shi, ila Aisha radiyallahu anha qalat: ma ra'aitu ahadan. Kun ji Aisha saboda kaunan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yar gidan ce, matar gidan ce, kuma take cewa ita tafi kowa sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin matan duniyan nan banda Khadija da ta gabace ta. Tace ma ra'aitu ahadan, ban ga wani mutum ba, ashbahu samtan wa hadiyan, wanda ya fi kamanceceniya da shiriya, bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi qiyami, wurin tsayuwa, wa qu'udi, da zaman shi, min Fatima, kaman Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalat: wa kanat idza dakhalat ala nabi, Fatima ta in ta shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, qama ilaiha, sai ya miƙe, fa qabbalaha, ya sumbance ta, wa ajlasaha, ya zauna ta fi majlisi. Wa kana nabi idza dakhala alaiha, idan Annabi ya je wurin ta, qamat min majlisiha, sai ta miƙe daga mazaunin, fa qabbalatu, ta sumbance shi, wa ajlasatu, ta zauna da shi, fi majlisiha, a wurin zauna. Fa hadhihi al ahadis, wannan ahadis al mutaqaddima, in ita wannan hadisan, wa gairiha, da wasunsu, tadullu fi majmu'i ala fadl sayyidati Fatima, dukkaninsu suna nuna falalar Fatima, Allah ya yarda da ita, wa makanatiha, da girmanta, inda min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a wurin manzon Allah. Al'amru allazi la yunkiru ahad, babu wani mai inkarin shi, min amatul cikin musulmi, au khasatin, ko ke su. Wa ma'a hadha, tare da wannan falalan nata na Fatima, da irin kimarta da irin darajarta, to gali Shi'a fi sayyidati Fatima, yan Shi'a Imamiyya Isnai Ashariya suna wuce gona dangane da ita radiyallahu, fa yunsibuna ilaiha, su riƙa jingina mata, kama marra ashiya, suna jingina mata abubuwa kamar yadda gado hadasan da wasu abu, tukhrijuha an iftaril bashariya, suna fitar da ita da matsayinta, wato na cewa yar adam ce. Wa min zalika awwalan, na daga ciki na farko, id'ahum annaha kana tuhaddithu umma wa hiya fi batniha, cewa wai Fatima tana magana ita da mamanta a cikin cikinta. Da Allah wannan ba tatsuniya bace? Bi ahadisin tasliya, tana magana tana ɗebe mantakewa, wa tusbiruha, tana ba ta haƙuri, alama laqatu min Quraishin, akan abin da take haɗuwa da shi na matsalar Quraishawa. Fa hadha amrun lam yaqil bihi ahadun min lam yaqul bihi ahadun min al-awwal aw al-akhir, ba wani daga cikin mutanen farko da ya yarda da wannan tatsuniyar ko mutanen ƙarshe. Walam yasbut, bai tabbata ba, walam yarid aslan fi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata ba a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau hadatha, da ya afku, lakana akhbara bihi sadiqu sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya ba da labari, tunda al'amarin gaibi ne, allazi tunsibu Shi'a ilai hadha al-kadhib, wanda Shi'a ke jingina mai wannan ƙaryan, wa hadha al-iftira, da wannan kirkiran. Walam yatawarra, ba su ji tsoro su kiya, walam yatawarra'u ka adatihim, ba su kiyaye ba kamar yadda suka saba, anil kadhib ala rasul, dama ba su kiyaye ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi suna mai ƙarya. Kama annahu lam yahdith mutlaqan منذ Adam ila al-yawm, kamar yadda haka bai taba afuwa ba tun daga zamanin Adam har zuwa yau. Wa anna taklimul janin, maganan wato jariri, wa huwa fi batn ummi, cikin cikin mahaifiyar, la yu'addu zalika illa min qubailil khayal wal asatir, ba a kididdigo wannan sai dai babin tatsuniya da su shaci faɗi, wal auham, da rikice rikice. Wa bil idafati ila zalika, ƙari akan haka, fa innal aqla la yaqbalu hadha al iddia, wato shi hankali baya karɓan wannan da'awa tasu, la yastasgihi, hankali ma bai iya tsaya ya saurari wannan. Saniyan na biyu, iddi'a'u Shi'a anna sayyidatu Khadija, faɗin Shi'a cewa sayyidatu Khadija radiyallahu anha lamma ja'a hal makhadu, wai yayin da Wato haihuwa ya zo mata, yayin da naƙuda ya zo, wahiya fi baitiya, tana gidanta, alajatil bab, ta kulle babu, ta yi ƙoƙarin alajatil bab litaftahu, ta yi ƙoƙarin ƙofar da ta kulle ta buɗe shi, fasta asa alaiha, kina ƙofa yaki, walam yafta. Wata ma da shi'a suka ci gaba fi nasjil khurafat, wurin saƙa, dan zaka kira irin wannan kamar yadda ka san ana saƙa kaya, wannan haka suka saƙo wannan ƙaryan, wannan tatsuniya, wal asatir, da tatsuniya. Fa yaz'amuna, suna raya anna la arsala arba'a niswatin, Allah ya turo mata guda huɗu, samuru tiwalin, masu kyau, masu tsawo, liyalina amraha, dan su lura da al'amurinta. Wa hunna sayyidatu Sara, ita ce Sara, wa Asiya bintu Mazahim, wa Maryam binti Imran, da Maryam, wa Kulthum uktu Musa, da radiyallahu anhunna ajma'i, Allah ya da su. Hazil mazaimul kadhiba, wannan tatsuniyar ta ƙarya, wal iftira'atil batila, da ƙagen su na ƙar, laysat illa mahadu khiyalin, face tantagaryen irin tatsuniya ce wadda ake shirya ta takwalwa, wal auham, da rudani. Walam yaqul biha ahadun min al awwalina, babu wani daga cikin mutanen farko na kirki da ya faɗi wannan zance, aw al akhirin, ko mutanen farko, mutanen ƙarshe na kirki. Wa qad kana aula bi zalika sayyidatu Maryam binti Imran allati kanat, inda ma za a zo a taimaki wata mata a duniya, ai da an zo an taimaki Maryam alaiha salam, allati kanat fi hamliha min al-ijaz ilahi, wanda ɗaukan cikin ta ma na daga cikin al'amarin mu'jiza na Allah subhanahu wataala ma fi qala, kuma ba wanda zai taya ta ita Maryam. Dan haka da in da ma za a taya wata mata, a turo wasu daga cikin mutane magabata su zo su taya, ai da sun zo sun taya Maryam, dan Annabi Isa ya fi Fatima. Da sai a saukar da sanda za a haifi Annabi Isa, a saukar mata da matan da za su taya ta. Allah ya ba da labari: فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فالآيات، wannan ayoyi, tushiru ila kayfiyati hamli sayyidati Maryam. Allah ya ba da labarin yanda Maryam ta ɗauki ciki. ذكر ذلك كثير من المفسرين, da yawa malaman tafsiri sun ambaci haka. Qala al-Qurtubi wa Ibn Kathir, Qurtubi da Ibn Kathir suka ce wa qawluhu ta'ala fa arsalna ilaiha ruhana, faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce mun turo mata da ruhin mala'ika, ta matsala laha basharin, ya'ani Jibril, wa huwa zahirul aya, shine zahirin Allah. Wa qila huwa ruhu Isa, shine ruhin Isa, li'anna Allah ta'ala khalaqa al-arwa qabla al-ajsad, da man Allah ya halicci ruhi kafin jiki. Farakibar ruhu fi jasad Isa, sai aka ruhin ya zo ya hau jikin Isa, allazi khalaqahu fi batniha, wanda Allah ya halicce shi a cikin cikinta. Falamma ta'ajjabat qala laha Jibril, yayin da ta yi mamaki sai Jibril, wali naj'alahu ayatan linnas, an yi ne dan a sanya shi ya zama aya, mu'jiza ga mutane, wa rahmatan, kuma jin kai, minna, daga gare mu, wa kana amran maqdiya, kuma al'amari ne da Allah subhanahu wata'ala ya shirya. Yayin da kuma haihuwar ta ya zo, fa jahal makhadu, ku tura wannan wahalar da ta ce, wa qad sawwarat al-ayat mu'anatu shadida, wani matsayi na wahala da ita wannan ta shiga Maryam, allati laqata sayyidatu Maryam wa fi wada'il hamliha, wurin sauke cikinta. Qala ta'ala fa jahal makhadu, haka naƙuda ya zo mata, ila juz'in nakhlati, ta tafi wurin ƙarƙashin bishiya na dabino, suka je wurin bishiyar dabino. Qalat ya laitani mitu qabla hadha, saboda wahala tace da kuma gudun abun kunya tace ina ma na mutu kafin nan, wa kuntu nasiyan mansiya, saboda wahalar da ta sha. Fanada min tahtiha, ya kira ta daga ƙarƙashin ta, Allah ta hazani, kada ki bakin ciki, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Wannan kiran da aka yi maka, huzzi ilayki bi juz'in nakhla, bayan kun wannan duk dai wahalhalun da ta sha ne aka ce ta girgiza wato bishiyar dabino, to saqit alayki rutaban janiya, dan dabino ya faɗo mata ta samu abinci. Qala Ibn Kathir fa ja'a ahli makhadu ay fattarraha wa alja'a ila juz'in, saboda wahalar da ta ci na wannan haihuwa har sai da ta tafi juz'in nakala. To da za a kama wata wadda unguwar zoman da za ta taimake ta daga Allah, wa za a kawo ma? Maryam, saboda za ta haifi ɗaya daga cikin ulul azmi na rusul. Ko da yake dama aqidar Shi'a cewa 'ya'yan Fatima da Fatiman sun fi duk manzani, annabi ne kawai ba su fi ba. Kai ya kai ga ma akwai wani malamin su yanzu haka muna da bidiyon abin da yake cewa ba wanda zai shiga aljanna sai da sa hannun Ali bin Abi Talib. Aka ce har manzon Allah? Ya ce har manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kenan a wurin Ahlus sunna. Lalle lalle Fatima tana da girma, Fatima tana da matsayi, Fatima tana da, dan haka malamai manya-manya na sunna irin su Ibn Sa'ad a cikin Tabaqati Da Ibn Abdulbar a cikin Isti'ab, da Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, dukkaninsu sun fada labarin falalar Fatima. Haka hadisan Ahlus Sunna dukkaninsu tarkatace cike suke da falalar Fatima, ba su bukatan irin ƙarairace ƙarairace da 'yan Shi'a suka kirkiro dangane da Fatima, ko don nuna matsayinta ya fi annabawa da manzanni, ko kuma su nuna wani zubi ma gata nan tana kuka, tana bin Abubakar kasuwa, tana ihu. Allah ya kirya, Allah ya kiyaye, shiryar da mu, ya tsare mu daga irin wannan ƙarerake na 'yan Shi'a. Ana nuna min lokaci ya karatu. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Yan uwanmu da suka shiga wannan gurɓataccen aƙida, Allah ya shiryar da su. Mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya taimaki tauhidi ya rusa shirka. Allah ya taimaki musulunci ya rusa kafirci. Allah ya taimaki imani ya rusa munafunci. Allah ya taimaki sunna ya rusa bid'a. Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.